Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Sabilillahi. Wai me yasa ne kan ba za ku ciyar saboda Allah ba? Walillahi mirasu samawati wal ard. Bayan gadon sammai da ƙasai ɗin duka na Allah ne. Allah yake cewa ga waɗanda suka kasance muhajirai da lansar da sahabban kusa, yake cewa ba zai yi daidai ba daraja da ƙimar wanda ya ciyas kafin a buɗe Makka, ya yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Waɗannan su suka fi girman daraja sama da waɗanda suka ciyar bayan an buɗe garin Makka kuma an yi yaƙi. Amma Allah yake cewa wa kullum wa'adallahu husna, kowanne Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa alkawarin kyakkyawa. Allah mai ba ku labari ne bisa ga abin da kuka kasance kuna aikatawa a nan duniya. Sai Allah ya zargi al'amari na me? Na rowa da baƙar rowa. In an ce ashuh, ita ce baƙar rowa. In an ce albukhul, ita ce rowa. Masu baƙar rowa da rowa, Allah ya zarge su a cikin Alƙur'ani. Me yasa? Saboda baƙar rowa, duk mai baƙar rowa shi kanshi zai ma kanshi da kanshi baƙin ciki. Marowaci kuma zai iya rowa wa ɗan uwan shi ne kawai, amma mai baƙar rowa to zai yi wa kanshi da kanshi ma rowan abin da ya kasance ya kamata yi wa kanshi. Allah ka raba mu da wannan. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ga kunan kuɗin nan, ga kunan, in ji Allah, ha antum, ha kuɗe, ku da ku ake, ana kirayan ku da ku ciyas saboda Allah. Daga cikin ku akwai waɗanda suke rowa. Duk wanda ya rowa ya sani ya yi wa kanshi ne rowa, ba wa Allah ba. Wallahu ghani, Allah mawadaci ne, in ji shi. Wa antumul fuqara, ku ne fakirai. Idan kuka juya baya daga barin taimakon Allah da ciyaswa saboda ɗaukaka kalmar Allah da yaɗa manufofin abin da manzon Allah ya zo da shi daga gurin Allah, Allah ya ce zai canja waɗansu waɗanda ba ku ba, sannan kuma ba za su zamo irin ku ba gurin in an ce su ce su ƙi ciyarsuwa. Suratu Muhammad. Riwaya ta zo daga gurin al'imamu Tabarani, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wata aljanna da ake kira Jannatu Adnin. Aljannatai guda huɗu ne, na daga ciki akwai Jannatu Adnin, aljanna ta matabbata. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta ne biyadihi, da hannunsa. La ilaha illallah. Ya zuba ‘ya'yan itaciya a cikinta, in ji shi, sannan kuma da hannun shi ya tsaga ƙoraman cikin gidan aljannan. Sai waiwaya ya kalle ta, ya ce, "Iki magana, faɗi." Sai take cewa, "Kad aflahal mu'minuna." Wallahi mu'minai sun yi rabo. Mu'minai sun me? Sun yi rabo, sun rabauta. Allah ka sanya mu a cikinsu. Allah kar ka goge sunanmu daga cikin waɗannan waɗanda suka yi rabo. Kad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta. Sai Allah ya ce, "Wa izzati wa jalali, na rantse da buwayar mulki na da ƙarfi na da iko na," in ji mai abin yake cewa, "Wallahi ba zai makwance ki ba a cikinki game da ni wanda ya rowa."
Maƙwabtaka ba zai samu da ke ba, shigowa cikin ki marowaci na haramta miki. Da haka duk wanda yake son jannatu adnin kar ya sake yi rowa. Yanzu dan Allah, bayan wannan, game da mutum akwai abin da ya cancanta ya guda sama da ya guji rowa da bakar rowa? Shin wanda ya ji wannan ya kamata ya kame dukiyarsa ya ƙi ciyar da ita ta hanyoyin alkhairi da kuma ayyuka na nagarta? Wallahi ba ma jin wannan zai kasantu ga wanda mutumin da ya kasance imani yana ƙyalƙyali a cikin zuciyarsa, kuma ba zai yi sake ba wanda Allah ya cika zuciyar shi da son Allah da manzan shi da neman lahiran shi, ya zama ya yi sake da wannan gaba ba. Sai dai shaiɗan ba zai gushe ba yana nesanta bayin Allah wanda suka samu rauni dangane da samun cikakken imani, har shaiɗan zai iya zuwa yana musu togaciya, yana tsoratar da su daga barin ciyarwa da kuma ciyar da addinin Allah gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, lallai shaiɗan shine ke alƙawartawa mutane alfaƙar, talauci, sannan kuma yana umartansu da alfasha. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki a kullum yana alƙawari ne da gafara daga gare shi da falala. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki shine mayalwaci masani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'abocin rahama, ma'abocin shiryaswa, yana suranta mana yadda kwaɗayin shaiɗan yake da shi da rundunarsa wanda suke hana aiki game da musulmi, game da ya ba da sadaka, da kuma iya ƙoƙarinsu dangane da cusa wa mutumin da yake da kwaɗayi ɗin baƙar rowa da wasuwasi. Suna sanya mishi wasuwasi da tsoro kan cewa kar ya bayar da sadaka. To ka yi ƙoƙari ka kuɓuce daga hannun shaiɗan, domin wannan fauta ne na shaiɗan da ziga daga gare shi. Ya zo daga ruwayar Imamu Ahmad a cikin musnadinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa babu mutumin da zai sa hannu don fito da alkhairi ya bayar sai ya buge haɓa na shaiɗanu guda 70. In ka saka sun dinga lekawa suna me? Suna danne ka, kar ka zaro har kaza, kar ka zaro har kaza. Sai ya buge haɓan shaiɗanu guda 70 sannan iya zarewa. La haula wala quwwata illa billah. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kada shaiɗan ya ci gaba da ƙawata mana cewa mu ji tsoron talauci da ciyarwa saboda Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari, ya lamunci ga duk wanda ya fitar da dukiyarsa zai ciyar da ita don Allah, Allah ya alkawarin zai mayar masa da gurbi. Sannan duk wanda ya ɗauka ya bayar, malamai suka ce yana ɗaya daga cikin waɗanda ake nuna cewa wannan ya yi imani da akwai alƙiyama. Domin duk wanda ya bayar, idan don Allah ya bayar, To lalle ya nuna wa shaiɗan, ya nuna wa duniya, ya nuna wa Allah ya yarda da Allah, ya yarda da akwai ranar tashin alkiyama. Domin in ya bayar ba zuwa za a yi a ce a dashe ne akwai ranar ɗiba a nan duniya ba, ya yarda da Allah in ya je gurin Allah, Allah zai ba shi.